Nana Khadija ba, uwar gidan manzo sallallahu alaihi wasallama, ba lokaci ne na tsare tarihi ba, saboda manzo Allah bai yi rayuwa da ita a Madina ba. Duka duka ya zauna da ita ne a Makka. Nan ana fafatawa ne a fagen tauhidi. To shi yasa Nana Aisha ita ta yi fice a nan. Nan ya ce wa Maryama ibnata Imrana, da Maryamu diyar Imrana, sai Allah ya mata kirari da zamanta na ƙwarai, allati ahsanat farjaha, wace ta tsare farjinta. Kaga cikan ya mace kenan ai wajen tarbiyya da cikar mace. Ko matan waye aka ce ba ta zina, ko ƴar waye aka ce maka ba ta aikin banza, ba ta lalata, ko ba ta taɓa lalata da wani namiji ba, ai za ka ga mazaje ko suna ruguguwan jewa su nemo ta, sun san ta ƙwarai ce. Kai fa kana so ko da ba za ka zama na ƙwarai ba, amma kana son na ƙwarai, ba haka ba ne? Haka yake kai. Amma yanzu wani ya baka labari kawai irin wannan shaci faɗin da ake ta yi na ƙazafi, kana kun daɗe kana ta neman yarinyanka, aka ce wani ya zo ya ce maka yanzu wannan yarinyan kake ta nema bayan maza da yawa sun kwakwanta da ita. Ai kaga ko sai ka ji wani abu ya maka gizo a zuciyanka, ko ka shirya bari, ko kuma ka ji baka son wanda ya ɓata ta ɗin, za a dai samu matsala. Amma in halaye na ƙwarai ne Allah ya bayyanar da su ga mutumin ƙwarai, to za a ga kowa na son sa, har maƙiyinsa ma na son sa. Shi yasa Allah ya ce da Maryamu ‘yar Imrana allati ahsanat farjaha, wacce ta katangance farjinta. Nan ana gargaɗi ga ‘ya'yanmu mata su tsara kansu, sannan matan aure kar su ci amana, su tsare aure, su tsare amanan mazajensu, ko suna tare da su ko ba su tare da su, don Allah ya san abin da suke aikatawa. Suna ɗauke da wani guri na ɓangare a jikinsu mai matuƙar haɗari, wanda zai iya mai da su na kirki kuma su iya zama miyagu, ko ba haka ba ne? Na faɗa muku dai ayan tana da faɗi. Tana da faɗi, sai dai a bar ta kawai an ɗan taɓa abin da aka taɓa. Allati hasanat farjaha, sai ya ce fana fakhana fihi min ruhina, sai muka yi busa, in ji Allah. Nan kaga nunin jama'a da ake kawo shi, nunin ta'zim ne. Fana fakhana fihi min ruhina, sai muka yi busa daga ruhinmu, in ji Allah kenan fa. Ba wai yana nufin wani ya taya shi ba ne, shi ɗaya ne ya yi don a kawar da irin maganganun da ake cewa zina ta yi, kamar yadda Yahudawa suke cewa ai zina ne ta yi zamanta a masallaci. Ko wani mutum Yusuf Najarani shi ke kawo mata farmaki, ya za a yi mata ta samu ɗa ba miji, ba wani namiji da ya taɓa kusantanta. To kaga sun jahilci waye Allah, yana iya yin abin da duk ya ga dama cikin halittarsa. To sai a ce yaya ma annabi Adam da ba uwa ba uba, tunda wannan ga babanta yanzu mun karanta, kuma ga sunan mamanta, ita ‘yar suwana ne, dan ta aihu ba a ga mijin ba, Allah ne ce kuma ya saukar ya ce ya yi haka, sai a ce bai isa ba. Ai kaga wannan wani shishigi ne wanda mu musulmai ba za mu shiga cikin wannan ba. Fa nafakana fihi min ruhina, kuma Ubangiji ya ce wa saddaqat bi kalimati rabbiha, tana kan kalman tauhidi, ta riga ta gaskata kalman ubangijinta. Dukkan abin da Allah ya ce zai yi, ta yadda da shi zai yi, kuma ya yi. Ta haihu ba tare da miji ba, ko ta so ko ta ƙi, haka Allah ya hukunta, kuma ta yadda hukuncin Allah ne. Duk zargin mai zargi, Ubangiji bayan ya bata kariya kuma ta yadda akan haka take. Dan mace ita tafi kowa sanin kanta, ita ke iya tsara kanta, ita kuma ke iya lalatar da kanta. Wa kanat min alqanitin, kuma ta kasance cikin masu tsantsan biyayya, biyayya cikin ibada, biyayya wa Allah. Domin kullu qunutun fil Qur'an, to wa huwa abun nan ya ce duk wani qunut cikin Alqur'ani shine da'a, wa huwa da'atun ko. To Maryam na Maryam kammalalliya ne, Allah ya taimake ta, ta yi rayuwanta na budurci, ta gama rayuwanta bata taɓa ainihin zina ba, bata taɓa kuma shirya ma tunanin ta yi zinan ba. To sai ta uku, wannan na faɗa mana na cikin Sahihul Bukhari da Muslim ne wanda kuka ji lambobin su duka. Wa inna fadala Aishata, Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce fifikon Nana Aisha, shi yasa masu cewa Aisha ne tafi Khadija ko Khadija ne tafi Nana Aisha su yi taka tsantsan. In mutum baya da dogon bincike akai yayi taka tsantsan. Kowace manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana tsananin santa, ko ba haka ba? Don an tambaye shi wa ya fi so cikin mata, ya ce Aisha. Amma kuma kar ka manta fa, Aisha ba ta yi kishiya da Nana Khadija ba, amma in manzo Allah na yawan faɗin alherinta kuma sai ta riƙa jin zafi. Ko? Tana jin zafi. Har ta kan yi gori, ta masa gori, matan da bata taɓa ganin ta ba ma ta riƙa ce mai ta miƙaƙƙiyan kumatu da ta tsufa, kullum ka dinga ambatanta kana kaza kaza. Ya ce haba. Ya ce mata, Aisha, karki ci mutuncin Khadija a gabana. Kuma bayan da zan yi in bar son Khadija. Ita ne ta mun kaza, ta taimake ni da dukiyanta sa'ilin da kowa ya hana ni nasa. Sannan ta tausaya mun lokacin da waɗansu suka ƙi ni, kuma nasa ne na jiki, yana gori ne ma 'yan uwansa na jini. Ko ba haka ba? Ta amsa kira na, ta gaskata ni lokacin da kowa ya ƙi kiran. Ya dinga zano, in ya dinga zanowa ya ta.